Ina ma abota kallon fina-finan Hausa, musamman waɗanda suke bibiyan shirin Labarina tun daga shekarar 2015 zuwa wannan lokaci. Idan muka kalli episode 11 ɗin da aka kalla na last week kenan, sa makon da ya gabata, an yi abubuwa da dama inda Sumayya ta tattara ta gudu ta bar gida, inda a nan ne aka karkare fim ɗin, wanda mutane da dama suka kagu domin ganin ci gabansa. Za mu ɗan yi sharhi ɗan kaɗan musamman akan abubuwan da suka wakana a episode 12 ɗin da aka saka a ranar Juma'a da ta gabata, jiya kenan, 11 ga watan Yunin 2025. Abubuwa da dama sun faru a wannan episode ɗin, musamman haɗuwar Presdo da Sumayya, wanda wani abu ne da aka manta da shi tun kusan a ƙarshen season 10 kenan da aka yi rigimar Sumayya da shi Presdo, wanda aka gama aka tafi labarin Mai Nasara, shi ma aka je aka fafata aka dawo, sai da suka ajiye labarin Mai Nasara, yanzu an dawo kan labarin Sumayya da Presdo. Kuma tun da aka dawo labarin Sumayya da Presdo, an dai gaggani tana yawan kallon videos ɗinsa, musamman na show ɗinsa da yake gabatarwa, Muryar 'Yanci, har aka zo wannan gaba da a wannan episode ɗin, ko in ce a ƙarshen wannan episode na episode 12, aka ga haɗuwar Sumayya da Presdo bayan ta gudu daga gidan mijinta kenan a ƙarshen episode 11. Abubuwan da suka faru sun fito da abubuwa da dama a wannan labarin, duk da labari ne dama wanda bai kare ba, mutane suna ta tunanin me zai iya faruwa, me zai faru a wannan episode ɗin, me zai faru a wannan scene ɗin. An fara scene ɗin, an fara wannan episode ɗin ne musamman da ganin Sumayya a mota lokacin da ke tafiya gida. Babban abin da ya ɗauki hankali shine shigowar Sumayya gidansu, ba Baba Ɗan Audu na tsaye da mahaifinta Malam Rabe. Mahaifinta na ƙoƙarin damuwa akan damuwar Sumayya, inda shi kuma abokin mahaifinta, wato Baba Ɗan Audu, shi kuma damuwarsa akan abin da zai faru ne. An ga yadda kalan dangi ya ta shiga da fita, musamman yadda shi Malam Rabe yake ƙoƙarin yadda yaya za a yi kada abincinsu ya ƙare. Yana ganin cewa Sumayya ita ce arzikinsu, idan aka ce Sumayya ta rabu da Raba Gardama, wato Abba kenan, Abba Galadima, kusan abincinsu ya ƙare, za su koma halin da suka tsinci kansu a baya na talauci da makamantansu. Wannan ya sake fito da abubuwa ne da dama, musamman abin nan da Bahaushe ke kira wai ƙwarya ta bi ƙwarya, musamman a sha'ani na auratayya. Dukkanin macen da aka aure ta, idan aka aure ki ba mijinki kaɗai kika aura ba, kin auri mijinki ne, kin auri zuri'arsa gaba ɗaya tun daga tsatsansa na farko har na ƙarshe. Kina da alaƙa da su. Duk lokacin da kika gaza samun soyuwa daga wajensu, to kusan ba za ki taɓa jin daɗin rayuwar ba, saboda za a ƙaurace miki, 'yan uwansu ba su zo gidanki ba. Haka zalika duk inda aka haɗu da ke, ƙananun maganganu da sauransu. Wannan wani wa'azi ne da ya kamata al'umma su riƙa kallo, duk da bai haramta ba auratayya irin wannan. To amma yana da kyau duk sanda mutum zai yi aure ya bincike sosai. Shin ya ma karɓuwarsa yake a wajen 'yan uwansa da 'yan uwanta da su kansu, ita kuma ta bincike ya karɓuwarta take a wajen 'yan uwanta. A shirin Labarina, wannan episode ɗin ya fito da abubuwa da dama, musamman na tauye haƙƙi da muka gani. Sumayya bai kamata a ce, duk da yaji halak ne a al'adar ƙasar Hausa, ta yi yaji ta koma gida, bai kamata a ce marubucin ya sanya kuma ta iya fita daga gida ba tare da izinin mijinta ba, wanda ya saɓa wa koyarwa na addini da kuma al'adar Malam Bahaushe. Kamata ya yi, tun da ba sakinta aka yi ba, yadda take a gidanta, a gidansa, duk abin da za ta yi tana buƙatar umarninsa. Kamata a ce shi ma a wannan lokacin da ta dawo gida, da abin da za ta yi, in dai fita za ta yi, ko yaya ne, ta sanar da shi kafin ta fita. Kuma babban wani abin ɗaurewar kai shine yadda kuma aka yi ma, wato bayan ta fita ta je gida inda mahaifinta ya umarce ta da ta kiyaye dokoki da haƙƙin mijinta, ta yi alƙawari, kuma ta sake barin inda aka kai ta, ta tafi wajen tsohon saurayinta, wato Presdo, wanda wannan wani abu ne da ke faruwa a yanzu da dama. Mata kan yi waɗannan abubuwa, kuma akwai buƙatar, mun san a nan gaba akwai jan hankali da za a yi, domin a kusan fina-finan Malam Aminu Saira duk lokacin da ka kalla za ka ga cewa idan aka fito da ɓarna akan bayyana makomar wannan ɓarnan. Kamar lokacin da Mai Nasara ya shiga matsala a season 10 da 11, bayan ya shiga matsala aka yi ta samun cece-kuce, ya fara shan giya da sauransu. Malamai suka yi ta ce ƙorafi akan ai bai kamata a ce yana shan giya ba, yana koya wa 'ya'yan musulmi shan giya da sauransu. Bayan kuma akwai fina-finan duniya da dama da ake shan giya, ake abubuwan da suka wuce haka. To shi dai dama Malam Bahaushe Yana kallon al'adar Hausa ne a matsayin cinsa da shansa da suturarsa, kamar ruhinsa. So duk lokacin da aka yi wani abu da ya saɓa da abin da tunaninsa yake kai, yana kallon sa a matsayin wani babban alkaba'i. To daga baya kuma aka fitar da maslaha, musamman makomar shi wannan shan giyan da abubuwan da suka faru, wanda ya zama izina ga mutane da dama. To shi ma wannan muna fatan za a samu wayewar kan al'umma musamman akan wannan abu da ya faru. Kuma channel ɗinmu zai ci gaba da kawo muku sharhi da irin ƙananan ƙananan abubuwa da suka danganci abubuwan da ke faruwa a fina-finan Hausa. Muna fatan za a ci gaba da bibiya. Mu dawo kan Gidan Sarki Garin Gabas. Akwai abubuwa da dama da ya kamata a ce mun ƙara sharhi a kai kaɗan, musamman halaye irin na su Bosawa na ita Kilishi, waɗanda suke ƙoƙarin ganin cewa lalle lalle sai sun ga bayan Sumayya a gidan mijinta. Shi ma wannan wani abu ne da ya sake ɗaukar hankali da dama, tunda har an fara zaman mowa da ɗan gowa tsakanin ita wacce Sumayya, ƙawar Sumayya wacce ta musulunta daga cikin wannan tawagar. Wannan shi ma wani abu ne ya sake ɗaukar hankalin mutane sosai, inda wasu ke ganin cewa zaƙewar 'ya'yan sarki akan korar Galadima ya yi yawa sosai, musamman ƙoƙari yadda suke lalle sai an cusa masa aure ko da yana so ko baya so, auren ɗaya daga cikinsu wata a da ta nuna tana son shi, shi kuma ya nuna baya son ta. To wannan duk abubuwa ne suka sake abin nan sosai. Sai kuma batu na Kilishi, bayan ta ji labarin abin da ya faru da Sumayya, ta yi murna, ta yi murna, ta ci alwashin cewa za ta yi liyafa da makamantansu. Sai kuma aka sake ganin ta a gaban sarki Garin Gabas. Ta je da ƙoƙon bara cewa lokaci ya yi da ya kamata a ce a yi wa Abba aure ko yana so ko baya so. To wannan shi ma wani abu ne da ya sake bijiro da wani abu, wato kenan wanzami ne baya son jarfa. Bayan ta je da maganar sarki, yake nuna cewa to shi da yake a matsayinsa na sarki bai iya ƙara aure ba tsawon shekaru, sai kuma ƙaninsa da yake da sabon jini shi zai ƙara aure. Kilishi take cewa ba auren dole ba ne, akwai wacce kaza da sauransu. Tana haka ne ta yi zunguro gidan Rina, inda take cewa shi ma sarki ai ya kamata ace ya ƙara aure domin matarsa mata take haifarwa, wato Gimbiya kenan. Sai kuma gashi ta shigo. A nan ne kalmar nan ta wanzami baya son jarfa. Ita ma ashe abin da ake yi wa Abba idan za a yi wa mijinta ba za ta ji daɗi ba. Kuma an ga yadda aka ɗaga jijiyoyin wuya a wajen nan, aka yi ta musayar kalamai wanda shi kansa sarki ya kasa controlling, sai ƙarshe ya sa ya kori ta Kilishi ta tafi. To dukkanin wannan wasu abubuwa ne suke fitowa duk lokacin da ake wani abu da ba ka son a yi maka, to bai kamata a ce kai ma kana yi wa wani ba. Tunda abubuwan da ake wa Abba gaba ɗaya tana ganin bata ɗauki ita Gimbiya bata ɗauke shi a matsayin wani abu ba. Kuma da aka zunguro ta sau ɗaya sai hankalinta ya tashi, tana mayar da martani cewa ai 'ya'ya mata Allah ne yake bata, kuma dashen da shi mai martaba ya yi shi kan da ya yi shi yake girba a yanzu na 'ya'ya mata da makamantansu. To shi ma wannan wani abu ne wanda ya yi sparkling ɗin a fim ɗin sosai, wanda makallata suka yi ta bayyana ra'ayoyinsu a kai. Haka zalika akwai yayar shi Abba kenan, ƙanwa ga sarki, sarkin Garin Gabas, wanda kusan tana yawan kallon abubuwa da hankali da hangen nesa, wanda shi Abba ya kai mata kukan abin da ya faru, har take cewa kamata a ce a gidanta aka kawo ita Sumayya ta zauna. To dama a cikin family akan samu waɗanda suke da wannan zurfin tunanin, waɗanda suke maye gurbin uwa na duk wani abu da ya taso, za ka ga suna tsayawa su yi wa abin kallon nazari, kallo na ilimi da tsanaki, inda har a nan muka ga Abba yana dariya kusan complete wannan episode ɗin da aka yi, babu inda aka nuna Abba Raba Gardama yana murmushi ko yana dariya sai a gaban ita wannan Gimbiyar. To wannan wani abu ne da ya kamata a ce dama duk family akwai wadda duk girman wuta idan ka je za ta iya lallafawa abin wuta kuma ta ba da shawara na hankali yadda kowa zai samu abin da yake da buƙata. Haka zalika idan muka koma wajen wannan yarinyar da ya yake da suna Presdo ya ƙwata wa 'yanci a kotu da sauransu, har yanzu tana ci gaba da dakon soyayyarsa duk da dai ya ba ta haƙuri da makamantansu. Ita kuma soyayya guba ce. Daɗin fim ɗin Labarina kuma dama drama ce, daga wannan sai wannan, can a yi soyayya, can a yi kuka, can a yi, to haka dai abubuwan suke sake tafiya. Duk da dai ba a faɗaɗa sinasinansu a wannan karan ba, za mu Bibiya next week kenan, wanda za a karkare episode ɗin ƙarshe na wannan season ɗin, muga kuma season ɗin za a ɗora ko kuma a wani labarin za a sake ɗaukowa kamar yadda aka ɗauko labarin Mai Nasara. Haka zalika a gidan Rabe har yanzu akwai wannan matsalar da ake ci gaba da samu tsakanin kishiya da kishiya, wato mahaifiyar Sumayya da ita mahaifiyar wannan kishiyar tata, wadda har yanzu ana samun tsamin dangantaka tsakaninsu, wanda shi ma wani abu ne da ya kamata a ce mutane sun hankalta da shi. Dukkanin wani abin da Allah ya ƙaddara naka ne to naka ne, wanda Allah ya ba naka bane ba naka bane. Abu ne da ya kamata a ce a riga kai zuciya nesa, kuma wani abu ne which is common a tsakanin kishiyoyi, musamman a wannan a ƙasar mu, ƙasar Hausawa. Muna fatan za a ci gaba da bibiyar MSM Hausa da ke YouTube domin ci gaba da kawo muku waɗannan shirye-shirye da muke kawowa na fina-finai, mu kuma fito da darussan da suke ciki da abin da ya kamata a ce al'umma sun hankalta da shi, sun kalle shi a matsayin gyara kayanka. Ku yi subscribing a channel ɗinmu, musamman wanda ke kan Facebook da YouTube, wato Mshele Media kenan da ke kan Facebook da kuma MSM Hausa da ke YouTube. Kuma ku ci gaba da bibiya da comment da ba mu shawarwari a duk inda fina-finan da ba mu kawo muku su sharhi a kansu ba. Idan kuna da buƙata, za ku iya mana a comment section, sai mu kalli abin da ya kamata mu kalla a kai. Duk da dai kwana biyu ba ma suka, mun fi yabo, to shi ma lokacin sukan zai zo. Idan aka yi za mu ce an yi, idan ba a yi ba za mu ce ba a yi ba.